Yau tsaro, inda tsaro ya inganta, zagi shugaban ƙasa ko gwamna, na rantse da Allah ba za ka yi kwana ɗaya ba ba a nemo ka ba. Amma yau gashi nan waɗanda suka baka gudunmawa, waɗanda suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu saboda kai, yau sun zaɓe ka. Yau me kai musu? Me aka yi musu wanda su za su gani su ji daɗi? Menene aka yi musu? Me aka tsara rayuwarsu? Me yau talaka zai gani ya ce yana munna da wannan gwamnati? Babu shi. Duk wanda ya ce akwai, sai dai mai uzuri yana samu ne a wajensa, amma babu abin da aka yi wanda talaka zai gani ya alfahari da shi. In akwai shi a gaya min. In dai akwai abin da aka yi a wannan gwamnati wanda talaka ya gani, wanda talaka zai iya amfana ko kuma zai alfahari da shi, in dai akwai shi a gaya min. Ya za mu tsaya mu dinka yin abin da ya dace, mu tsaya mu dinka ganin abin da ya dace, abin da zai taimake mu, abin da zai kawo duk waɗannan fitintunu duk an kawo ƙarshensu. A ce yau ran ɗan arewa ya zama ba komai ba. Kuma wai abin haushi, abin takaici, wasu daga cikin mu yau wani abu ya faru a ƙasar waje, a America ne ko an kashe baki, wai mutanen mu har da ɗaukar hoton wanda aka kashe ana sa a status. Yau ga 'yan uwan mu ana kashewa, ana kashewa. Mu 'yan uwan mu muka sani, ba mu san wani ba a wata ƙasa, ba yaren mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adan mu ɗaya ba. Ga waɗanda ya kamata mu nuna rashin jin daɗin mu, amma ana kashe kullum 160 daga waɗanda suke cikin gidan har waɗanda suke ƙasashen waje. Sai tsiraru ne suke iya yin postin, suke nuna rashin jin daɗin, suke nuna alhini. Amma mu mun tsaya sai a dinga sa hoton wancan wanda ya mutu na America guda ɗaya. Mene haɗin mu da shi? In za mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Sabida waɗannan abubuwa da suke faruwa ba komai ba ne ba, rashin gaskiya. Mu talakawan gaskiya ta yi mana ƙaranci, masu mulkin gaskiya ta yi musu ƙaranci, waɗanda jami'an tsaro gaskiya ta yi musu ƙaranci. Kuma abin takaici, abin haushi, kaga wasu jami'an tsaron ba inda suke nuna isassu da fawarsu sai akan civilian wanda yake farar hula. Dan jiya nake ganin wani bidiyon wani yaro, kurin dan ya sa wai kakin ma ɗan sanda, yadda ka san su cinye shi akan ya sa kaki. Ku ba abin alfarin ku ba ne ba, ku da aka fi tsana ma a cikin duk jami'an tsaro. Wani yana gani yana so yana farin ciki dan ya sa kakin ku. Ba wani waje ba, ba wani waje ya je ba, ba abin da hoto fa kurin ya. Kaga su kuna nuna fawa akan abin da bai kamata ba. In fawa kuke so ku nuna, ku je Sambisa ko Katsina ko Zamfara ko Sokoto, a nan za ku je ku nuna mana isa da tunƙawo, mu ga ku jarumai ne, amma ba akan civilian ba. Kuma jami'an tsaron da suke, wasu za ka ga sun ga ana cin zarafin wani suna ba da haƙuri, junansu suna ba 'yan uwansu haƙuri. Irin waɗannan jami'an tsaron Allah ya kula da su, Allah kuma ya ƙara musu girma, Allah ya kula da martabarsu, Allah yadda suke jin kan wani idan sun ga ana cin zarafinsa, Allah ta'ala ya ji kansu duniya da lahira. Waɗanda kuma suke musguna bayan Allah dan suna da wani kaki, Allah yadda suke musguna, in adalci suke mana da su da shugabannin, in adalci suke yi, Allah kai musu adalcin da suke mana. In kuma rashin adalci suke mana, Allah kai musu abin da suke mana. In kuma masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su. Amma mu talakawa wallahi mu yi kiya, mu gane fa waɗannan fa ba su zo dan mu ba ne ba, ba su zo su yi mana wani abu ba ne ba. Shi yasa kai talaka in kaga ana yi wancan wani abu kana jin daɗi, to kanka ne ba su zo ba, kuma za su zo kan naka. Shi yasa abin musguna waɗansu mu zo muna shewa, muna jin daɗi, muna farin ciki, muna posting, a'a kafirai ne, a'a ba musulmai ba ne, a'a musulmai ne. Yanzu wancan na Amerika da aka kashe shi, 'yan Najeriya yawanci ake ta posting na mako ina da ina. Mu ba mu da arna a ƙasar tamu, wanda arna nawa aka kashe a arewacin Najeriya? Kurin dan kai wannan kalar ka ne, dan yana ƙasarka, dan ba bagirawun, babu dogwayen bene, babu waje mai kyau, shi yasa su ba za a iya ɗaukar hotonsa a postin ba a nuna rashin jin daɗi.
Sai wanda irin shi wajensa da background, wajensa da abubuwa masu kyau. Waɗancan su arnan, mu ma muna da arnan da aka kashe a arewacin Najeriya. Su dan a wajen bukka aka kashe su ko a cikin jan ƙasa. Su waɗannan ka sa su a status naka ko a profile na gani kake wannan kamar ba a waye ba ko menene. Wannan abun ba shine abun da zai gyara mana zamantakewar mu ba. Mu tsakaninmu da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, mu musulmai, kowa wanda Allah ya haɗa mu da shi mu zauna lafiya. Allah fa yana sane yayo wancan musulmi, wancan ba musulmi ba. Inda Allah ya so sai yayo mu duk addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, kuma duk tsayin mu ɗaya, komai namu guda ɗaya. To amma Allah ne bai so ba. Wancan da ya gan shi a kafircin, shi da Allah, tun da Allah ya subhanahu wata'ala yake halittar bayansa bai taɓa halitta arne ba. Ko da ɗan da fafaroma zai haifa, shi Allah ba arne ya halicce shi ba. Sai dai in ya zo duniya a canja shi, a mai da shi zuwa wani addinin, amma ba wanda Allah ya halitta arne. To shi yasa duk wanda ya tsinci kansa a cikin waɗannan hali, kurin kai musulmi abin da ya kamata kai mai fatan alkhairi, kai masa fatan alkhairi, ku zauna lafiya. Amma mene amfanin wancan an zo ana abu yau a cewa ranar dimokuraɗiyya ta duniya? Allah ya tsine dimokuraɗiyyar. Dimokuraɗiyya Allah ya tsine mata albarka. Ta Najeriya da ko ba abin da ta haifar mana in banda masifa da bala'i. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Domin kuwa duk inda ake dimokuraɗiyya, wai in banda rainin hankali ma, in banda mu matasa, ina faɗa ko da yaushe ma duk laifinmu ne. Ya za a ce duk duniya su ne ƙawayen Amerika ne? Duk duniya ina ne ƙawayen Amerika? Ingila, Faransa, Germany. Dan me isa Ingila da Faransa da Germany ba sa irin mulki irin na Amerika? Sai mu da muke can wata uwa duniya Afirka, Afirka ma Najeriya, sai mu za mu yi mulki irin na Amerika? Ingila mulkinsu suna yi mulki ne daidai da al'adun 'yan ƙasarsu. Faransa, Germany duk suna yin mulki ne daidai da al'adun ƙasarsu. Amma mu muna can wata uwa duniya, komai na ba ɗaya ba. Amma wai sai a ce wai irin waɗannan abin da waɗancan suke shi za mu yi. Kun ga kukurin ba a shirya adalci ba, ba a shirya rashin, an shirya muguwar ta'asa ne da rashin gaskiya akan wannan abu. Wannan dimokuraɗiyya take ko ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya tsine mata albarka, Allah ya wadaranta. Ba ta da amfani, ba ta aiki akan, ba inda take aiki sai kan talaka, kan masu hannu da shuni da su masu shugabanci, ba ta aiki a kansu. Allah ya saka mana. Mu kuma talakawa wannan abin alhamdulillah ma ni gwara da Allah ya sa wannan bawan Allah ya samu mulkin Najeriya, ba don komai ba na ce alhamdulillah gwara da Allah ya ba wannan bawan Allah mulkin Najeriya, domin kuwa mutanenmu yanzu yawanci ma abin bauta, abin bauta ba ma raina abin bauta, saboda ba ganin Allah muke ba, sai aka raina Allah subhanahu wata'ala. Wasu suna gani ma malaminsu ya zama Allah. To alhamdulillah gwara da Allah ya ba wannan Buhari mulkin Najeriya, da Allah bai da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi mulkin Najeriya, da ya mutu bawan Allah nan bai yi mulkin Najeriya ba, wasu mutanenmu za su dinka zuwa kabarinsa ne suna bauta masa, su dinga faɗin wannan shine cikakken bawan Allah wanda da ya yi mulkin Najeriya da shine kaza, da shine zai wa Najeriya kaza, da shine zai wa Najeriya kaza. Da yau ga shi nan shi yake yi. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan mulki na wannan bawan Allah. Domin kuwa da ya mutu bai mulki ba, tabbas za a samu wasu su je su dinka bautawa kabarinsa, ce wannan cikakken waliyin Allah, bawan Allah, da shi da ya yi mulkin Najeriya, da Najeriya ta koma kamar Dubai, da Najeriya ta koma kamar America, da Najeriya. Kai wa ya gaya ma? Kai mai faɗan haka, kai za ka gyara zuciyarka, kai za ka gyara dukkan wasu abubuwanka, kai za ka zo ka cire tsoro, ka je ka yi karatu, ka zo ka zama namiji, a zo a yi tarka-tarkar da.